Ta ina mutuwa zai fara wa mutum? Ta ina za fara ɗaukar ran mutum? Ta ƙafa za fara ɗaukar ran ɗan adam. Daga ƙafa za fara, ran na haurowa har ya zo ƙwabrinsa, har ya zo gwiwansa, har ya zo cinyarsa, ya zo cibiyarsa, ya zo ƙirjinsa, har ya zo taraƙi. Malamai suka ce, mai sa za a fara ɗaukar ran mutum ta ƙafa? Saboda a lokacin za a yaye hijabi a idon ɗan adam. Allah ta'ala ce: "Fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid." A lokacin idon mutum zai kaifi, zai fara kallon abubuwa da da can baya kallon su. Da baya kallon aljani, a lokacin da za fara ɗaukar ransa zai fara kallon aljani, an yaye hijabin da ke idonsa. Da can baya kallon shaidanu, a lokacin zai fara kallon shaidanu. Da can baya kallon mala'iku, to a lokacin zai fara kallon mala'iku. Ɗan adam za a yaye masa hijabin da ke idonsa, idonsa zai kaifi, zai fara kallon abubuwan da da can baya kallon su. To kada waye ya ƙoƙarin zai gudu, to sai a fara ɗaukar ran nasa ta ƙafa. Domin me? Kada mutum ya ƙoƙarin cewa wai zai gudu, zai cutar da kansa ne. Ba zai iya gujewa mala'iku ba, to amma zai iya cutar da kansa ne a wannan lokacin. To sai a fara ɗaukan ran nasa ta ƙafa, in ji malamai. To haka dai ran nasa zai hauro har ya zo me? Har ya zo at-taraqi. Idan mumini ne wanda ya bi Allah sau da ƙafa, wan nashitatu nashta, mala'iku za su dinga ɗaukar ran nasa cikin wato nishaɗi, a hankali suna faɗa masa kalmomi masu daɗi, suna masa albishir. Haka za su ɗauki ran nasa cikin nishaɗi. Idan kuma kafuri ne ko kuma wanda ya butulce bai bi Allah sau da ƙafa ba, to Allah ta'ala ce: "Wan nazi'ati gharqa." Wato cikin fishi mala'iku za su dinga ɗaukar ran nasa wanda bai bi Allah ba. Cikin fishi za su dinga fisgo ran nasa daga jikinsa, ran nasa har ya zo at-taraqi. Wa qila man raq. A lokacin ɗan uwansa na cewa a kira likita, a ba sa maganin sa ya sha, a zo a yi masa ruqiyya. Allah ta'ala ce: "Wa zanna annahu al-firaq." Shi ɗan adam a lokacin yana da yaƙini cewa mutuwa zai, saboda ya fara kallon abubuwan da da baya kallon su, gashi yana kallon mala'iku. Ko kuna ta cewa a zo a ba sa magani, ai kaza, shi ya tabbata zai bar wannan duniyar ne. To haka dai har ran nasa ya zo hulqum, ya zo wato makogoro, ya zo gargara. To a lokacin ne za a cire ran nasa. Ana cire ran nasa za haura da shi, sai kaga ya kafa ido kamar yana kallon wani abu, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace idan aka wato cire ran ɗan adam a jikinsa, mutum ya mutu, za ka kalli ya wato kafa idonsa kamar yana kallon wani abu ne. To manzon Allah ce ransa ne lokacin da aka cire daga makogoronsa za a haura da shi sama, to sai ya kafa idonsa yana kallon ran nasa da ake haurawa da shi. Idan mumini ne, ana cire ran daga makogoronsa, idan mumini ne, to ma'aiki ya ce sai mala'ikun rahama su sa ran nasa fi kafan min akfanil janna, ke su sa ransa a cikin wato wani likafani, wani yanki fari da suka ɗauko daga gidan aljanna, sai a sa ran mumini a ciki wanda bi Allah sau da kafa. Wa hanutun min hanutul janna, sai a ɗauko turare cikin turaren aljanna a sa wa wato wannan ran nasa, a lulluɓe wannan ran nasa da wannan turaren gidan aljanna, wato ran nasa ya dinga ƙamshi kamar almiski. Wato sai a haura da ran nasa sama. To idan aka wato wuce da ran nasa cikin mala'iku, mala'iku su dinga tambaya: "Wannan wani rai ne ke kamshi haka?" Sai a ce: "Ai ran wai ne, dan wai ne, jikan wai ne." Haka dai mala'iku su tafi da ran nasa sama na bakwai. Ana zuwa da ran sama na bakwai, sai Allah ta'ala ce: "Uktubu abdi fi illiyin." Allah ce: "Ku je ku rubuta bawa na a cikin illiyin." Illiyin wato wani list ne da ake rubuta sunan in aljanna. Allah ce a je a rubuta sunansa a illiyin, na can saman bakwai. Da aka rubuta sunansa, sai Allah ta'ala ce to a da masa da ransa duniya. Minha khalaqnahum wa fiha nu'iduhum wa minha nukhrijuhum taratan ukhra. Allah ce a da masa da ransa duniya. To ana da masa da ransa duniya, wallahi duk abin da ake yana ji, ana yi masa wanka yana ji, ana kuka yana ji, ana sa masa likafani yana ji, an sa sa a makara yana ji, ana yi masa sallar gawa, duk abin da ake yi yana ji. Shine kaɗai bai zai iya magana ba a lokacin. Shi yana Allah Allah a kai sa makwancinsa a aljanna, saboda me? Ya ga abin da aka masa albishir yayin fitan rai, ya kallo rahamar da ke jiransa, yana Allah Allah, yana cewa: "Qaddimuni, qaddimuni, ku sauri ku kai ni masauki na." Idan aka yi jinkiri ma haushi yake ji. To amma idan ran kafuri ne ko kuma wanda ya kangare bai bi Allah ba, uzu billah, mala'iku suna fisgo ran nasa daga maƙogoronsa, sai wato A sa ran nasa cikin masu, cikin wani ƙarara, wani abu ne mai ƙaiƙayi haka na musamman za su ɗauko na azaba, sai a sa ran nasa cikin wannan masu, cikin wannan ƙarara ɗin. Ana sawa, sai ran nasa ya dinga wari kamar wato a wani mushe, haka ran zai dinga wari. To sai a ɗauki ran nasa ya ƙoƙarin haura da shi sama, sai a ƙi buɗe ƙofar sama. Ma'aiki karanta wannan ayan: la tufattahu lahum abwabu sama. Maƙiya Allah wanda ba su bi Allah ba, ba za a buɗe musu ƙofar sama ba. Sai a rufe ƙofar sama, za a iya haura da ran nashi ba saboda na wari ran nasa. Sai Allah ta'ala ya ce ku je ku rubuta shi fi sijjin. Sijjin wato wani list ne da ake rubuta sunan ɗan wuta, a can ƙasan bakwai yake, sai a je a rubuta sunansa a can sijjin. To sai wato ran nasa sai a harbo masa jikinsa, a harbo masa jikinsa. To fa daga nan duk abin da ake yana ji, ana masa wanka yana ji, ana sa likafani yana ji, duk abin da ake yana ji, yana kuka, yana tuna irin azabar da ke jiransa a kabari da azabar da ke jiransa a lahira, saboda tun lokacin fitan rai ya ga azaba, ya ga mala'ikun wato azaba. To yana ta cewa kada a kaisa, kada a kaisa, azabar nan da ke jiransa. Amma in wa ba su ji, yana ihu, da a ce za ji wannan ihun to fa da matsala. To haka dai za je a sa mutum. To wannan fa shine ƙarshen ɗan adam a duniya. To bawan Allah, wani hanya ka zaɓar wa kanka? Na farkon hanyar rahama na bayin Allah salihai, ko kuma na biyu, iyazan billah, hanyar azaba? Wanne ka zaɓar wa kanka? Saboda ni da kai ba ma shakkan cewa wannan ranar na tafe, ko yau ko gobe, ni da kai ba ma shakkan cewa za mu mutu. Wannan ranar yana zuwa. Me muka tanadar wa wannan ranar? Yan uwa, mu tashi mu bi Allah sau da kafa, mu bi Allah tsakaninmu da Allah, yi na yi bari na bari, tsakaninmu da annabinsa, yi na yi bari na bari, saboda wannan ranar idan ya zo mana, ya zo mana wato cikin farin ciki da nishaɗi, muna Allah Allah a kai mu kabarin mu, mu je mu sha rahama, ai tashin alkiyama mu je mu shiga aljanna. Yan uwa, mu tashi mu bi Allah saboda kada mu yi fama da azaba daga wannan ranar har zuwa alkiyama. Muna fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kyautata mana ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.